Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Soyayyar Gaskiya kashi na 37. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ne a inda Daɗi yake kiran Momi Khadija, yake sanar mata da abin da yake faruwa. Ita kuma ta ƙara gigicewa da ɗimaucewa a cikin lokaci guda. Gumi sai tsatsafowa yake yi a jikinta. Kallon Daɗi ta yi cikin matuƙar firgici da kaɗuwa ta ce, "Ya za mu yi Alhaji mu tsira da ranmu? Murja ce ta turo su. Ɗazu da muka tashi bayan mun gama fira, ina kifta a bakin ƙofar ɗakinta, sai tana waya tana cewa so take a kashe mu. So take a kashe mu a daren yau, ba ta so a samu akasi domin gujewa tonuwan asirinta. Kaga kenan yanzu muna cikin babban matsala da ba ta da mafita." Hakika magananta ya girgiza ƙwaƙwalwan Daɗi tare da sanya shi cikin damuwa. Cikin tsoro da fargaba ya ce, "Yanzu Khadija, abin da kika ji Murja tana cewa kenan? Kana mamaki ne? Ai ka san ba zan yi maka ƙarya ba Daɗin Usman. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗaura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Daɗi ya girgiza kansa ya ce mata, "Na san ba za ki mun ƙarya ba. Abin ne da matuƙar mamaki, a ce wai Murja ke son a kashe mun bar duniya?" Momi Khadija ta yi shiru, jikinta duk yayi mugun sanyi ta ce, "Ba abun mamaki ba ne, mutum da kake ganin sa yana iya sauyawa a kowane lokaci. Yanzu dai bamu da lokaci. Ya kamata mu san abin yi saboda lokaci yana ja." Jikin Daɗi yana rawa ya ɗauko wayansa ya ce, "Bari mu gani, in yi wani abu kada su kashe mu a banza." Kiran Alhaji Abubakar yake yana ringin amma bai ɗauka ba. Haka yi ta kiransa bai ɗauka ba. Sako ya tura masa a ƙarshe. A take kuwa ya kashe wayar baki ɗaya. Jan hannun Momi Khadija yayi suka isa wurin window, ɗauko ƙarfe mai ƙarfi yayi ya kama buga tagar da ƙarfi. Can suka ji ana ƙoƙarin ɓalle ƙofar ɗakin da ƙarfi. Dadi da Momi suka ƙara firgicewa da ɗimaucewa. Tsoro da tsantsan damuwa ya bayyana ƙarara akan fiskokinsu. Daurewa Daɗi ya ci gaba da buga window. Su kuma can ɓangaren su suna ta ƙoƙarin ɓalle ƙofar. Da ƙyar da su ɗin goshi Daɗi ya samu ya fashe window. Suna fasa ta ya fara aza Momi Khadija ta hau ta sauka a filin gidan, sannan shi ma ya tsallaka ya fito, suka gudu suka bar gidan suka nufi hanyar gidan Alhaji Abubakar. Su kuma suna ɓalla ƙofan suka shigo suka ga wayan babu kowa. Dubi-dubi suka kama yi. Suka fara duba har cikin durowa, ƙarƙashin gado, cikin toilet, duk sun bincika ko ina amma ba su ga kowa ba. Hakan ya sa ogansu ya hargutsa, ya hasala sosai ya ce, "Me kuke jira don ubanku? Ai nan ne ɗakin da Murja ta yi mana kwatance, ta ce shine ɗakin Alhaji Ibrahim." Yaronsa guda daga cikinsu ya ce, "Haka ne oga, amma tun da baya cikin ɗakin nan, wataƙila yana cikin ɗakin matarsa, me zai hana mu je can?" Oga ya ce, "Tabbas, ka kawo shawaran ƙwarai." Za su juya su fita kenan idanunsu ya sauka kan tagan da Alhaji Ibrahim ya fasa suka tsere. Ogansu da yaran suka isa wurin tagar. Suna kallon da cikin mamaki da al'ajabi. Can dai ogan ya buɗi baki ya ce, "Wato Alhaji Ibrahim ya tsere kenan." Ƙwarai da gaske, babu shakka Alhaji guduwa yayi, cewar yaron guda. Oga ya girgiza kansa cikin baƙin ciki ya ce, "Ku ƙyale sa, ko ya gudu ai bai tsira ba. Tabbas na sha alwashin sai na kashe sa, na shayar da shi ɗacin mutuwa. Mu je ɗakin matarsa mu kashe ta, in ya so daga baya mu dawo mu kashe Alhaji Ibrahim ɗin." Suka dugunzuma gaba ɗayansu suka tafi ɗakin Momi Khadija. Suna shiga suka ga wayan babu kowa shi ma. Dubi-dubi suka ci gaba da yi har ƙarƙashin gado da cikin toilet ba su ga kowa ba. Gajiya suka yi sannan suka fito falo suka samu wuri suka zauna akan kushin. Zama suka yi suka bararraje kamar sun samu gidan ubansu. Can na ga sun cire face mask ɗinsu da ke fiskansu, ashe su Ado Ƙarfe ne da yaransa guda uku. Ado Ƙarfe ya yi dialing namban Hajiya Murja, tana shiga ta ɗauka ya ce mata ta zo ta iske su a falo suna jiranta. Hajiya Murja ta ce musu ga ta nan zuwa. Ado Ƙarfe ya katse wayar ya tura cikin aljihunsa. Can sai ga Hajiya Murja ta shigo cikin falon cike tafiyar gadara da nuna isa. Tana ƙarasowa cike ta samu wuri ta zauna ta ce, "Gani Ado, ina fatan kun kashe su." Ado Ƙarfe ya mata kallon uku saura kwata ya ce, "Ba mu kashe su ba saboda kin bari sun gano takunki sun gudu daga cikin gidan." Hajiya Murja ta miƙe da sauri cikin kaɗuwa ta ce, "Me ka ce? Sun gudu fa? Wannan ai rainin hankali ne. Ta ya za ku yi sake har su gudu su bar cikin gidan nan? Wannan ai sakaci ne wanda zai iya jawo wa tonuwan asirinmu." Ado Ƙarfe ya ƙara buɗe mata jajayen idanuwansa wanda suka yi kama da barkono ya ce, "Ke dai kika yi sake saboda kwata-kwata baki san yadda zaki tafiyar da harkokin rayuwanki ba cikin sauƙi, sannan asirinki ne zai toro. Munan da kika gani babu abun da ya shafe mu, yanzu nan za mu wuce." Hajiya Murja ta hasala ta ce, "Babu inda za ku je sai kun biya ni 100,000 inda na tura muku account shekaran jiya Ado Ƙarfe, sannan idan asiri na ya tono har da naku sai ya tono ehe. Kuɗi dai mun riga mun cinye ba za mu biya ba, sannan ki yi mun shiru kin cika min dodon kunne da hayaniya. Idan ba haka ba, Murja zan iya aika ki barzaku. Kowa ma ya huta da muguwar mace irin ki marar imani." Hajiya Murja ta ce, "Zo ka kashe ni tun yanzu, idan baka kashe ni ba, uwarka da zina ta haife ka Ado." Ni kike zagi Murja?
An zage ka Ado, azzalimi munafiki. Ado ya miƙe tsaye ya nufi ya shirara mata mari, amma yana tashi aka ɗauki wutar nefa. Can hankalinsu ya dugunzuma sosai, gabansu ya kama lugude cikin tsoro da fargaba. Zuciyarsu sai pat, pat, pat kawai take yi. Lalube suka fara yi, za su wuce kenan, kowannensu ya ji an cafke sa, an sanya masa ankwa. Ƙara rikicewa suka yi, kowannensu yana shirin gudu, amma sun kasa, nan da nan aka mayar da wurin. Aka mayar da nefa, gurin ya kauraye da haske. Police ne da security suka kewaye su, babu hanyar tserewa. Sannan ga Alhaji Abubakar, Dadi, Momi, Ammi zazzaune a saman kushin suna kallon ikon Allah da kuma mamaki rashin imani irin na Hajiya Murja. Zaunar da su ƙasa 'yan sandan suka yi, sannan Alhaji Ibrahim ya dubi fuskar Murja, wanda kunya da tsantsan nadama ya sa ta noƙe kanta a ƙasa. Kallonta kawai yake yana girgiza kansa, cikin nadaman aurenta da ya ce mata, "Alal haƙiƙa, Allah Ubangiji shine mai bayyana gaskiya duk daren daɗewa. Gaskiya za ta yi halinta. Ban taɓa sanin rashin imaninki da rashin mutuncinki ya wuce tunani ba, sai yanzu. Ashe za ki iya kashe mutum saboda kawai ki samu dukiya mai yawa? Ashe dama ba tsakanin da Allah kike zaune da ni ba? Kwaɗayin mallakar abin duniya ne yasa kike zaune da ni? Kin cuce ni Murja, kuma sai Allah ya yi min mummunan sakayya a kanki. Munafuka, sannan ki sani abin da kika shuka a rayuwanki. To kuwa shine abin da zaki je ki girba a rayuwanki. Dama ramin ƙarya ƙurarre ne, dama tun da daɗewa jikina ya bani cewa ke ce ke satar min kuɗaɗe na. Murja, Allah Ubangiji ya yi wadaran masu hali irin naki." Hawayen nadama sai gangarowa suke daga idanunta, cikin sanyin jiki ta buɗe baki ta ce, "Dan Allah Alhaji ka taimaka ka yafe min duk abin da na yi maka, wallahi sharrin shedan ne, ba da son raina ba ne na aikata. Alhaji ka yarda da ni, ba da son raina na aikata wannan mummunan abubuwan ba, zuga ne aka yi." Dadi ya ɗaga mata hannu ya ce, "Ki yi min shiru Murja, ba na son sauraron ƙaryanki da zai fito daga cikin bakinki. Kin riga tuni kin zubda mutuncinki a idona." Rashida ce ta fito daga cikin ɗakinta domin ta je ta yi fitsari. Kwatsam sai ta ga mutane zazzaune a falo. Zuwa toilet ɗin ta yi ta fitsarin nata, sannan ta gaggaishe su, sannan suka ansa mata. Hajiya Murja ta gurfana a gabansa ta ce, "Dan Allah Alhaji ka saurare ni, Alhaji kada ka juya min baya." Dadi Ibrahim ya juyar da kansa wani gefe saboda wani irin tsananta da yake ji a cikin zuciyarsa akan abin da ta yi masa. Tururin bakin ciki ne ya taso masa ya danne masa kirjinsa. A take ya sake kallonta cikin wani kakkausan murya ya ce, "Babu abin da zaki gaya min, babu abin da nake son ji daga gare ki. Babu kuma abin da zaki gaya min in ji sanyi a zuciyata. Saboda haka na sake ki saki uku har abada, babu ni, babu ki." Hajiya Murja ta dukar da kanta ƙasa ta fashe da wani irin rigitaccen kuka mai cike da kunci da bakin cikin rayuwa. Hawaye masu zafi ne suka ci gaba da gangarowa daga cikin idanunta. Nadama da na sani suka bayyana ƙarara akan fuskanta. Alhaji Abubakar ya dafa kafaɗan Dadi ya ce masa, "Ban ji daɗin abin da kai mata ba Ibrahim, amma babu komai, kaddara ta riga fata." Hawaye masu zafi ne suka gangaro daga cikin idanun Rashida. Tabbas irin wannan nadama ne take gujewar mahaifiyarta tun farko, shi yasa take bata goyon baya, domin ta san ramin ƙarya ƙwararre ne. Dadi ya kalle su, ya dubi 'yan sandan ya ce musu, "Ku wuce da su police station su kwana a can, in ya so gobe da safe za mu zo." Ta sake su aka yi gaba, gaba ɗayansu. Hawayen bakin ciki ne ke fita daga fuskan Hajiya Murja. Sai kallon Rashida take tana girgiza mata kai, alaman bata aikata abin da aka ce ta yi ba. Jikin sun mai Khadija ne yayi matuƙar sanyi saboda tsananin tausayin rayuwar Rashida. Abba ya umarci kowa da ya je ya kwanta, sai da safe za su je police station ɗin. Miƙewa sai suka yi sallama da junansu, kowace ta nufi ɗakinta. Dadi ne ya raka Abba har bakin gate suka wuce, sannan ya rufe ƙofar gate ɗin. Ya shigo cikin ɗakinsa ya kwanta cikin tsananin ɓacin rai da tsantsar damuwa. Tunani yake yi akan me yasa Mama Murja ta yi masa wannan sakayya, me ya yi mata mara kyau a rayuwa, sannan me ta nema ta rasa a gidansa. Me ta nema, me ta nema ta rasa, da har za ta nemi ta kashe sai bar duniya domin ta mallake dukiyarsa. Hakika, a yau ya ƙara tabbatarwa ba kowane mutumin ne zai sauka tsakanin shi da Allah ba, kuma ya maka tsantsar soyayyar gaskiya ba. Ya yi nadaman sanin Murja a rayuwarsa, sannan ya san cewa Allah ne kaɗai ya sa da sauran kwanansa a gaba, da tuni labari ya sha bamban. Juye-juye dinga yi a saman gadonsa tare da jin tsananta ya bi jini da jijiyoyin jikinsa. Ƙwallar bakin ciki ne suka dinga sauka akan fiskarsa. Sa hannunsa kawai ya dinga yana sharewa, shi yasa ya keɓe a cikin ɗakinsa saboda baya son Momi Khadija ta lallashe sa. Ya fi son ya yi kuka domin ko ɗacin da yake ji a cikin zuciyarsa zai ragu sosai. Washe gari da safe misalin ƙarfe 10 suka dugunzuma zuwa police station gaba ɗayansu. Sun je DPO ya keɓe da Alhaji Ibrahim ya musu bayanin cewa su Ado Ƙarfe shahararrun ɓarayi ne masu kisan kai, wayanda sun jima da addaban mutane tun da daɗewa, saboda haka kes ɗinsu kotu za a miƙa shi domin a yanke musu hukuncin da ya kamata da su. Hajiya Murja kuwa za a horar da ita na tsawon wata guda, sannan daga baya a sallame ta koma gidansu. Su Dadi sun yi godiya da wannan bayan da DPO ya musu, sannan suka rankaya gaba ɗayansu suka dawo gida. Labari ya zo wa su Rahina da mijinta, har gida suka zo suka yi wa iyayensu jaje akan abin da ya faru, tare da addu'an Allah Ubangiji ya tsare gaba.
Sun jima sosai a gidan, daga baya suka wuce zuwa gidajensu. Rashida kuwa tun lokacin da wannan abun ya faru ta kasance cikin kunci da matuƙar damuwa. Kullum shigewa take cikin ɗakinta tana zubta hawayen bakin ciki. Abinci ma da ƙyar Momi take lallashin ta ta takura mata dole ta ci saboda kada ta illata abin da yake cikin cikinta. Yanzu ma zaune take a falo ta yi tagumi tana tunani, hawaye masu zafi sai zubowa suke daga idanunta. Bakin ciki da kuncin rayuwa ne suka taru suka yi mata yawa. Momi Khadija da Usman suka shigo cikin falon tare da zama a saman kujera. Momi Khadija ce ta dube ta cikin tausayawa ta ce, "Ki yi haƙuri Rashida, ki daina kuka, komai ya samu bawa muƙaddari ne daga Allah. Sannan Allah ya riga ya rubuto cewa wannan abun sai ya faru. Saboda haka ki ba wa zuciyanki dangana, ki tattara lamarin ki bar wa Allah, shine zai kawo miki mafita a cikin rayuwanki." Rashida ta ɗago da idanunta jajaye waɗanda suka kumbura saboda yawan kuka ta ce, "Na san duka abin da ya faru yana daga cikin ƙaddara ta Momi, amma abin da ciwo a ce wai mahaifiyata ke son kashe mahaifina? Mahaifiyata fa ke son ganin bayan mahaifina, gashi Faruk ya mutu ya bar da Nabila, ga abin da yake cikin cikina. Tabbas mun tafka babban kuskure a cikin rayuwarmu akan irin wannan abubuwan da muka dinga yi muku ni da mahaifiyata. Saboda haka dan girman Allah ki yafe mana duk abin da muka muku marasa kyau ni da mamata." Momi ta sa hannu ta share mata hawayenta cike da matuƙar tausayinta da ƙauna matuƙa ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Shida, ni dama ban riƙe ki ba. Ban kuma riƙe abin da kuka min a zuciyata ba, kuma tuntuni dama na riga na yafe muku. Allah Ubangiji ya yafe mana zunubanmu baki ɗaya." Amin ya rabbi, na gode sosai Momi. Hakika, ke mace ce mai saka alkhairi zuwa ga sharri, ban taɓa ganin mace mai kyawun halayyarki ba a rayuwata. Kada ki damu, komai ya riga ya wuce har abada, ki daina ma tuna sa, in ji Momi Khadija. Usman dai sai kallon Rashida yake cike da matuƙar tausayinta. Can sai ga ‘yarta Nabila ta fito tana kuka. Usman ya tashi ya ɗauko ta yana jijjiga ta. Da yake tun a ranar da Sakina za ta gudu ta bar gari, ta tare Nafif ta kai wa mai gadin gidan su Rashida cewa Faruk ya ce a ba wa shi da ɗiyarta ba zai iya riƙonta ba domin baya son ta. Mai gadi bai yi gardama ba ya amsi Nabila daga hannun Sakina. Sakina kuwa ta yi wucewarta zuwa gidan mijinta, ta kwashe kayanta ta bar garin. Sauran kayan nata kuwa tuni ta siyar. Mai gadi ya shiga cikin falo ya miƙa wa Rashida ɗiyarta tare da sanar da ita saƙon mijin nata. Hakika har a cikin zuciyarta ta ji zafin kalaman nasa, amma sai ta amshi ɗiyarta. Sannan sai ta yi wa Getman ɗin godiya, shi kuwa ya koma bakin aikinsa. Rahina zaune suna mayar da maganan abin da ya faru ita da Abdulmajid. Su kansu sun tsorace da rikicewa akan halayyan Hajiya Murja saboda tsantsar rashin imani da kishin jahilci da ta nuna kirikiri saboda rashin tsoron Allah. Ya Abdulmajid ya muskuta ya ce, abin da Hajiya Murja ta aikata, hakika ta bani tsoro da matuƙar mamaki. Ban taɓa zaton za ta iya aikata abu irin wannan ba. Ban taɓa kuma tunanin za ta iya aikata ɗanyen aiki irin wannan ba. Wannan kishi da kiyan take wa Daɗi da Momi ta yi yawa Hati. Rahina ta yi murmushi ta ce, ai in dai Mama Murja ce, to kama daina mamaki akan halayyarta, saboda ta wuce tunaninka ko tsammaninka, kuma komai za ta iya aikatawa domin cikar burinta. Abdulmajid ya girgiza kai cikin jimami ya ce mata, lalle bata kyauta wa rayuwanta ba, domin ta bar wa yaranta abun gori, abun takaici a wurin mutane. A gaskiya zama da irin waɗannan matan sai mutum ya kai zuciyarsa nesa da haƙuri. Ƙwarai kuwa, saboda idan ka ga ire-iren wulaƙanci da ƙasƙanci da Mama Murja ta yi min lokacin da ka kore ni gidanka, wallahi sai na baka tausayi. Aikin gidan ya dawo kaina ga baki ɗayansa. Sannan iyayena suka juya min baya, babu ruwansu da ni. Kullum cikin wahala da kuka nake a cikin gidan nan, babu wani mai tausaya min sai Allah. Hakika, na ga jarrabawa a rayuwata Daɗin Affan. Ya Abdulmajid ya yi murmushi ya ce mata, ashe kin sha wahalar rayuwa sosai haka. Hakika, waɗannan ƙalubale da kika fuskanta a rayuwanki yana daga cikin rashin biyayya wa iyayenki. Rahina ta ce na ga tasko matuƙa a rayuwata. Tabbas, rashin biyayya ga iyaye ne yasa na shiga cikin ƙangin rayuwa. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yi musu biyayya. Amin ya rabbi Hati, wannan maganar haka take. Bayan Sakina da Saratu sun gudu daga cikin gari, suka nufi hanyar ƙauye, a nan direba ya sauke su. Suka sauka shi kuma ya ƙara gaba cikin ƙauyen, suka nufi gidan mai gari. Mai garin yana ganin baƙi, ya yi musu maraba tare da ya musu masauki a cikin gidansa. Wurin matansa ya nufa mai suna Aliya, ya amsa musu abinci ya kai musu suka ci. Mai gari Lukumanu ya zauna a gefensu sai kallon Sakina yake yana haɗiyar yawo kamar tsohon maye, yayin da Sakina suka ci abincinsu suna firansu cike da matuƙar farin ciki da nishaɗi sosai. Daga ƙarshe mai gari ya kakkaɓe rigansa ya yi cikin gida wurin matansa. Aliya ta harari mai gari ta ce, "Mai gida, ina ka caci mana waɗannan ɗirka-ɗirkan ‘yan mata har haka?" Mai gari ya ce mata, "Baƙi ne, kasuwanci ne suka zo a cikin garin nan, shi yasa na ba su masauki." Aliya ta miƙe tsaye riƙe da ƙugu, ta dube su cikin masifa ta ce, "Duk gidajen da ke cikin garin nan, ka rasa gidan da zaka kawo su sai nan, saboda ka gansu mata ko, shi yasa ka kawo su gidan nan domin ka samu wurin yin iskanci." Mai gari Lukumanu ya dube ta ya ce, "Na kawo su, gidanki ne ko gidana? In ce nike da ikon ajiye duk abin da na ga dama a cikin gidan nan.
Kuma duk wanda na kawo na ajiye babu mai hana ni. Au, haka ka faɗa? To billahi lazi za a yi tashin hankali a cikin gidan nan idan ba ka kashi karuwan 'yan matan nan naka ka wuce da su zuwa wani gidan ba. Na faɗa, duk abin da za ki yi, ki je ki yi, babu kuma inda za su je, zama daren dam a cikin gidan nan, sai dai ke ki kwashi tsummokaran kayanki ki koma gidan ubanki. Sai dai ya koma ciyar da uwarki sannan kuma ya dawo yana ciyar da ke. Babu inda zan je Lukmanu, dama ka saba idan ka ga mata a gidanka sai ka dinga wulaƙanta ni. To ka ci gaba da yi duk abin da kake min sai Allah ya min sakayya, bakin azzalimi munafiki. Waye ke cewa azzalimi munafiki? Aliya ta tofar da yawu ta girgiza kanta alama akwai masifa ta ce, kai mana tambaɗaɗɗe da kai nake. Za ku ki san kin zage ni matar banza marar hankali. Mai gari Lukmanu ya cire babban rigansa da rawaninsa ya ajiye a gefe, sannan ya janye wandonsa ya sama da shi, ya zaburo mata da ƙarfi nufinsa ya kama ta yi mata dukan mutuwa. Aliya ta gano nufinsa, ta zabura da gudu ta shige cikin ɗakinta ta sanya sakata saboda tsantsan tsoro. Yana isowa bakin ƙofar ɗakin ya kama jijjigawa da ƙarfi yana cewa, da kin tsaya da sai na cika saka zan uwarki, shegiya tsinanniya la'ananniya. Ba zan tsaya ba ɗin, kuma idan ka bari na fito na same ka sai na buga maka taɓarya. Ina jiran ki, ki fito idan ba tsoro ba. Ba zan fito ba, manemin mata kawai, tsohon banza wanda ya tsoho bai san ya girma ba. Na ji, ki fito mana idan kina jin ke cikakkiyar shegiya ce. Aliya ta ja bakinta ta yi shiru, ta san idan ta biye masa zai iya jibganta a banza. Mai gari Lukmanu ganin yayi ta jira bata fito ba, dole ya ja kafafunsa ya sanya babban rigansa da rawaninsa. Sannan yayi waje wurin firarsu. Duk abin da suke yi, su Sakina suna jin suna dariyan faɗan nasu. So abin ma takaici da mamaki yake basu saboda yanda Aliya take zagin su da aibata su. Sakina ta kalli Saratu ta ce mata, lalle wannan matan ta jawo kanta masifa a rayuwa. Mu za ta kalla ta zaga tana kiran mu da karuwai. Saratu ta yi ajiyan zuciya ta ce, barta bata san halin mu ba ne, bata san cewa ba mu da imani ba. Ki ji fa har da yawa mijinta faɗa akan ya kore mu mu bar gidan nan. To babu inda za mu je, zama daren dam a cikin gidan nan. Sakina ta ce bar munafuka mai fiskan gwaggon biri, za ta yi nadama sanin mu a rayuwanta sai ta yi kukan bakin ciki da idanunta. Ai bar ta kawai ƙawata, bakin cikin da zai tarwatsa mata farin cikinta nake shirin haɗa mata. Shakuruminki wallahi sai ta gane bata da wayo sai ta yi kuka da kanta. Zakin Aliya suka ci gaba da yi tare da shawaran abin da za su yi mata na wulakanci da kaskanci iri daban-daban, sannan daga baya suka yi shiru suka kame bakinsu. Da dare misalin ƙarfe 10 daidai, su Sakina suka kwanta bacci, kowaccensu daga ita sai kayan bacci, siffan jikinsu duk ya fito fili. Sun yi nisa cikin baccin kenan sai ga mai gari Lukmanu ya shigo cikin ɗakin sannan a hankali kamar baya son taka ƙasa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka gano ba alkhairi ya kawo sa ɗakin ba, saboda shi ma daga shi sai guntun wando ko singileti bai sanya ba. Ƙarasowa ya yi cikin ɗakin ya yi tsaye yana ƙarewa halittar jikinsu kallo tare da haɗiyan yawo yana lasar baki kamar maye. Can ya ga Sakina ta fi manyan ƙirji da babban ƙugu. Matsawa ya kusa gare ta ya shafi ƙirjinta yana mammatsawa. Can da ya ga ba haka ya so ba, ɗaukar Sakina ya yi ya nufi wani ɗaki da ita, kwantar da ita ya yi rigingine ya fara kisan ɗinta. Ko ina na jikinta shafawa yake yana romansin ɗinta. Cikin bacci Sakina ta ji ana yamutse ta. Ta farka daga baccin ganin mai gari ne yasa ita ma ta saki jikinta. Ta saki jikinta suka fara birkita lissafin junansu, duk abin da yake mata ita ma tana mayar masa da martani. Sun yi wasa sosai sannan suka fara babbar harka. Ganin sun shiga cikin duniyar mazinata yasa na ja kafafuna na yi gaba. Washe gari da safe mai gari Lukmanu sai da ya ƙara biyan buƙatarsa da Sakina, sannan ya koma wurin Saratu ya yi zina da ita ita ma. Kullum abu ɗaya yake yi da su, ko ya kwana da su duka biyun a wuri ɗaya ko kuma ya yi da guda ɗaya. Ba ma kaman Sakina yana masifan son kwantawa da ita saboda tana da manyan boobs ɗin da yake so. Aliya ta gano cewa mai gari Lukmanu banda iskanci babu abin da yake yi da su. Shine yau ta shiga cikin ɗakin da Sakina suke ta watso musu kayan su waje tana cewa, shegu baƙaƙen karuwai masu bin mazajen mutane, wallahi yau sai kun bar min gidan mijina ko in ci uwaku. Sar ta fito waje ta ce, babu inda za mu je saboda ba gidan ubanki ba ne ba, saboda haka ki mayar mana da kayan mu cikin ɗaki, idan ba haka ba za mu yi miki ɗan banzan duka mu barki a kwance. Ita ba Sakina ta fito a hasale ta kalli Aliya ta ce, tun muna cikin girma da arziki, ki kwashi kayan mu ki mayar da su inda kika ɗauko su kafin jikinki ya miki tsami. Aliya ta ja baya ta ce, ba fa zan mayar da kayan ku ba, sai dai ku yi duk abin da za ku yi min. Yanzu kuwa za mu nuna miki mun fi ki zama shaidanu, in ji Saratu. Tun karo da suka yi gadan-gadan, nufin su su yi mata mugun duka sannan su sanya ta dole ta kwashi kayan nasu ta mayar da su cikin ɗaki. Aliya tana ganin sun nufo ta jikinta ya kama rawa yana makarkatan tsoro. Fara kwasan kayan ta yi tana mayar da su a dolenta saboda ta ga alaman cewa Sakinan nan ba su da imani a zuciyarsu. Tana gama kwashewa ta gurfana a gaban suna ba su haƙuri. Suka ce mata sun yi haƙuri tare da yi mata kashedin akan ta fita daga cikin sha'aninsu. Ta girgiza kanta alaman ta yadda sannan suka sallame ta ta wuce ɗakinta tana mai jin bakin ciki akan yadda suka rena mata wayo.
Tun daga wannan ranan, Aliya ta shiga mugun tsoron Sakina kamar ciwon ajali. Ba ta da ikon ta ji daɗi ko ta sake a gidan mijinta, sai dai ta ga Sakina sun janye mai gari Lukmanu sun shige da shi cikin ɗaki yana iskanci da su. Kowa da nishin su kawai take ji yana tashi. A ranan kuwa haka za ta yi kwanan bakin ciki da kuncin rayuwa domin ba ta taɓa zaton rashin kunyarsu har ya wuce haka ba. Su kuwa da gangan suke kunsa mata bakin ciki a zuciyanta saboda sun ƙi jini su ganta tana walwala sosai. In taƙaice muku, har ya zamana a gabanta mai gari Lukmanu iskanci yake da Sakina, babu kunya bare tsoron Allah. Aliya a ranar ta ga tashin hankali, zuciyarta sai ƙuna take mata raɗaɗi, hawaye masu zafi suka gangaro daga idanunta, jijiyoyin kanta suka tashi ruɗu-ruɗu. Wani irin ɗaci ne take ji a cikin ranta, da ƙyar ta lalibi bango saboda jawur take gani, ta faɗa cikin ɗakinta. Tana shiga, ta faɗi ƙasa rikicin, bakinta ya fashe sai jini, idanunta suka kakkafe. Ta kama yin gudanuwar jini, tana kakari kamar numfashinta zai ɗauke. Can ta fasa wani irin ƙara mai ƙarfi, wanda sanadin hakan sai da Sakina da mai gari Lukmanu suka sheko da gudu suka yi cikin ɗakinta. Suna shigowa suka iske Aliya kwance tana shirye-shiryen mutuwa, zuciyarta ta buga. Kuka kawai suka fara yi, jikinsa sai rawa yake yi, da ƙyar Sakina ta fita waje, ta kira wasu makwabtansu suka shigo. Suna shigowa suka iske Aliya ta mutu, rai yayi halinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine kalmar da mutane suke ta ambata. Mai gari Lukmanu jikinsa yi matuƙar sanyi sosai, ƙwallon nadama kawai yake zubarwa. Mutane suka umarci mai gari da yi wa matarsa wanka. Mai gari Lukmanu ya yi mata wanka, yana hawaye, bayan ya gama aka sallaci gawan Aliya, sannan aka ɗauke ta aka kai ta makwancinta na gaskiya. Allah Ubangiji ya sa mu dace baki ɗayanmu, ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ya sa kuma mu cika da imani. Bayan an ƙara zaman makoki, mai gari Lukmanu ya ci gaba da aikata mummunan ayyukansa har ya so ya zarce na da. Su Sakina su ma sai abu ya ƙara gaba, suna karuwanci da tantiranci a cikin ƙauyen. Ko nawa ka biya su kuwa, haka za su biya maka buƙatarka. Idan ka bayar da yawa, su yi kwanaki suna baka jikinsu, idan kaɗan ne kuma iyakar ka kwana ɗaya ne. Haka dai suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu cikin matuƙar rashin imani. To wai shin masu sauraro, wane ne wannan mai gari Lukmanu ɗin? Me yasa ba su zaɓi ko ina ba sai wannan garin nasa? A ina suka san shi? Me zai faru? Shin abubuwan da suka aikata a rayuwarsu a baya yana nufin sun ci bulus kenan, ko kuma za su zo su girbi abin da suka shuka a gaba su ma? To domin jin yadda za ta kaya, mu tara da ku a kashi na gaba da yardan Allah za mu tsara daga inda muka tsaya insha Allahu. Na gode da kasancewanku a tashar mu ta Ash Multimedia, na gode da likes da comment naku da kuma sharing da kuke mana a groups groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Sai zuwa gobe da yardan Allah za mu ɗaura. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.